Wadata wa da waye ke iya ɗaukar garin kuɗi miliyan 1 daga cikin haƙƙinsa, arzikinsa wanda Allah ya masa, ya ɗauka ya yi sadaka da shi? Ba 'yan siyasa da kuɗin al'umma ba. In ka ɗauki kuɗin al'umma ka bayar, wannan dama ba kuɗinka ba ne, don baka san ciwonsa ba. Kuma wannan shine abin da ma ya fi yawa yanzu. Za ka ga kuɗin al'ummar ƙasa, wai daga mutum ya hau gwamna ya zama kuɗinsa, daga mutum ya samu mukami kuɗin al'umma ya zama kuɗinsa, ya zama kuɗin da zai yi rabo yadda ya ga dama da shi, tare da kuɗin kuma haƙƙi ne na al'umma, ba nasa ba ne. Don haka abin da zai baka mamaki, sai ka ga ka ji an ce ya yi kyautar mota, ya yi kyautar gida, ya yi kyautar kujerar Makka. Kawai haka za ka ji ma wata ma macen da za a yi wa kyautar, za a yi wa kyautar wata mace ce, ba mamaki fasika ce, ba mutumiyar kirki ba ce. Amma haka rayuwar al'ummar tamu take. Idan an samu kuɗi, to kawai ya zama kuɗinsa, zai yi abin da ya ga dama, kuma ba mai ce masa dan me ya aikata haka. Wanda wannan dukkan abu ne wanda a tsari na shari'ar Musulunci, idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɗora ka a jagoranci, haƙƙin al'umma ba kuɗinka ba ne, haƙƙin al'umma ba kuɗinka ba ne da za ka aikata yadda ka ga dama da shi. Haƙƙin al'umma ba haƙƙinka ba ne. Don haka idan ka taɓa, Allah Subhanahu wa Ta'ala zai ɗau mataki a kanka. Don haka irin gwamnonin da za ka ji ana cewa suna kyauta a 'yan fina-finai, lalle lalle su sani abin da suke bayarwa talakawan jiha suna bin su bashi, kuma in an je lahira Allah Subhanahu wa Ta'ala ba zai basu ba, wallahi sai ya karɓi haƙƙin talakawa a wuyansu. Don haka manzon Allah ya ce fa yashtarihu, ya saye shi, fa ya atiqahu, kuma ya ‘yanta shi, ya ‘yanta shi. Idan ya ‘yanta shi, to wannan shine in ma za a ce ya yi wani abu da zai iya kusa da haƙƙin mahaifi, wannan ne zai iya zama. Ya ce mana rawahu Muslim, Muslim ya rawaici wannan hadisi. Wa anhu aidan radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. متفق عليه. Yace mana wannan hadisi an karɓe shi shi ma daga Aba Huraira, Allah ya ƙara wa Aba Huraira yarda. Aba Huraira ya ce manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama ya ce: man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, falyukrim dayfahu, ya girmama baƙonsa, ya girmama baƙonsa. A nan guri idan an ce baƙo, shine wanda ya zo ya sauka a inda kake. To idan ya zo ya sauka a inda kake, ana so ka iya bakin ƙoƙarinka ka yi abin da za ka fita daga haƙƙinsa, kar ka yi abin da zai zama cutarwa ne gare shi. Faman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, falyasil rahimahu, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ya sadar da zumuncinsa. Zumunci abu ne babba wanda za mu ji ayar Alƙur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ce mana: wattaqullaha allazi tasaaluna bihi wal arham. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ce a ji tsoron Ubangiji wanda kuke roƙon junanku saboda shi, kuma ku ji tsoron yanke zumunci. Don haka shi ma wannan zumunci abu ne mai girman gaske.
Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, falyaqul khairan, ya faɗi alkhairi, aw liyasmut, ko ya shiru. Wanda wannan gabar ita ce al'ummar mu muka rasa a yanzu. Kafin ka ga wadda zai zama yana zanne ya yi shiru kuma a cikin mutane, ko ana hira ya shiru bai sa baki ba, wannan abu ne mai wahalar gaske samunsa. Kowa a cikin mutane idan ana zanne, da yawa buri ake yi a nemo hira ta wani ɗan uwa ko aboki, wanda wannan hirar ba mamaki za ta taɓa mutuncinsa. Idan har aka nemo wannan hirar, sai ya zama an saka ta a tsakanin juna, a yi ta yawo da magana, ana tattauna wasu abubuwa wanda ƙarshen lamari wa'annan abubuwan da ake tattaunawa abubuwa ne wanda ba mamaki zubewar mutunci ne ga wani daga cikin mutane. A lalle lalle addinin Musulunci baya sha'awar haka kuma baya so, hasali ma ya hana. Don haka duk abin da muka san Allah subhanahu wa ta'ala baya so, amfanin wa'azi shine a hankali a hankali, in ma abin ya zama ɗabi'arka, ka yi ƙoƙari ka daina, kada abin ya zama ya kama ranka, ya bi jikinka, ya zama ɗabi'arka ne zama kai munafurci. Wannan abu ne abin gudu. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Na ga an turo wata tambaya, ina ganin ita kaɗai ce, ba mamaki za mu amsa abin da ya samu a cikin ta insha Allah, sai mu yi addu'a. Tambayar biyu ne? To bismillah, na.